Yanda zaka canza password ɗinka na TikTok. Farko ka buɗe TikTok ɗinka. Idan TikTok ɗinka buɗe maka, sai ka shiga wajen profile. Ka shiga wajen profile, sai ka taɓa wajen yanka yankan guda uku. Sai ka shiga wajen setting and privacy. Sai ka taɓa nan wajen account, ba wajen security zaka shiga ba, wajen account da yake sama na farkon nan shi zaka shiga. Idan ya buɗe maka, gashi nan za ku ga password daga nan. Akwai abin lura a nan wajen. Ina taɓa wajen password ɗin nan, dare za su ga su tura min wannan OTP nawa. Za su iya tura maka shi akan WhatsApp, sannan kuma za su iya tura maka shi ta SMS message. Saboda haka tabbatar layin ka yana kan wayar, sannan kuma WhatsApp da ka saita da wannan layin, ita ma WhatsApp ɗin tana kan wayar. In kuma bata nan, kuma a wani waya wa'annan bayanan naka yake, layin naka ko WhatsApp, ka tabbatar dai wannan wayan yana kusa. Na taɓa wajen password, shikenan, sai riga da sun tura. Yanzu zan je in ɗauko. Kana saka wannan OTP, za su shigo da kai nan inda zaka saka sabon password ɗinka kenan. Amma daga nan ƙasa ga wani ka'ida za su nuna maka. Dole wannan security naka ya fi nambobi guda takwas, sannan kuma dole a samu alphabet guda ɗaya a ciki, sannan kuma dole a samu special character. Bari saka muku misalin yadda zaka saka password ɗin naka na TikTok kenan. Ga nan security ya haɗe da duk wani abubuwan da suke buƙata. Special character da na amfani da yi ne hash hash guda biyu, sannan kuma ga nambobi nan 1 2 3 zuwa 8, sannan kuma ga TikTok alphabet ne guda shida. So gaba ɗaya kuma bai kai guda 20 ba. Kana taɓa next kenan, za ku ga nan daga saman nan password change. So wannan shine yadda zaka canza password ɗinka na TikTok. Kar ku manta da liking wannan bidiyon da subscribe inda har kun samu muhimmin karuwa.